Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin naku mai farin jini, wato Zauren Matasa. Shirin da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali TV Abuja, tare da ni Shamsiya Hamza Suleiman. Kuma a wannan mako shirin namu na Zauren Matasa mun yi katarin dacewa da wasu wato mata waɗanda suka kafa ƙungiya domin ci gaban al'ummar arewacin Najeriya, musamman mata matasa. Kuma sunan wannan ƙungiya tasu Abuja Female Entrepreneur. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku da manyan baƙin namu na wannan zaure. Malama Aisha, muna yi miki barka da shigowa, sai a yi wa masu kallon mu barka da zuwa. Da fatan kun same mu lafiya.
Sannunku.
Malama wato Maryam Musa Gololo, muna miki barka da zuwa wannan fili na Zauren Matasa. Sai kuma Malama Fadila wato Kamfut.
Assalamu alaikum.
Da kuma wato Aisha Usman Gana.
Barkanmu, barkanmu da warhaka.
To, muna godiya da ziyartar wannan zaure na matasa. Kuma bisa al'adar shirin, shi wannan shiri kamar yadda kuka sani shiri ne da ake ƙirƙire shi domin matasa. Matasan ma kuma musamman na arewacin Najeriya. Kuma har kullum burin wannan shiri shine ya ga cewa matasa sun tsaya da ƙafafuwansu, an yaƙi zaman kashe wando. Tunda zaman kashe wando dai yakan zama sila na taɓarɓarewa al'umma. Rashin aikin yi yana kashe zuciya, kuma idan zuciya ta mutu babu abin da ba zai iya faruwa. Da kullum haka shine muke neman tsari da haka a cikin al'ummar mu. Wannan kuma shiri yana ƙarfafawa matasa gwiwa don ganin cewa sun tashi tsaye, sun tsaya da ƙafafuwansu domin su zama al'ummar da za a yi alfahari da su a gobe, tunda an ce su ne ƙashin baya kafuwar kowace al'umma. Kuma duk yanda aka ce rayuwar matashi ta lalace, to kin ga ana sa ran kenan ba za a samu kyakkyawan makoma ba, wanda ba haka muke fata ba. To, a gurguje, wannan ƙungiya ta ku ta wato Abuja Female Entrepreneur ƙungiya ce da take wato ƙoƙarin, ko in ce yunƙuri da rajin ganin cewa ta tallafa wa matasan arewacin Najeriya, kamar yadda kuka faɗa zallan mata ne. To za mu fara da wato Malama Fadila Kamfut Abdullahi. Shin menene dalilin kafa wannan ƙungiya taku? Me ya janyo hankalinku wajen kun kafa wannan ƙungiya?
To, abin da dai sa wannan ƙungiya ta kafu is saboda mata na arewa dai, amma dukan mata, amma first of all dai mun fara shi daga nan na Abuja. Shi yasa muka kira shi Abuja Female Entrepreneur. Wato muna ka jawo hankalin mata kan cewa su tashi su nemi na kansu, ba sai kan jira kan cewa an baka ba. Komin yaya ne abu, idan ka tashi ka yi sana'a yau, koda da 10,000, 5,000, za ki iya yin wani abu. Mu kamar ƙungiyar mu nan da muka kafa, mutum ne kawai ba ma siyar da shi a ce ko me kike nema za ki samu. Wannan suna turaren wuta, wannan suna abinci, wannan suna kayan yara, wannan har delivery companies muna da shi a ciki. So ba abin da za ki tashi ki nema a ce a wurin babu. Then kuma kin ga muna taimaka ma juna in the sense that ana samun yanzu kamar kin ga yanzu nawa business ɗin misali, akwai mata da suke zuwa su taya ni ina yin dambun nama da suke zuwa su taya ni. To kin ga daga nan an samu employment matanmu irin wanda ma ba su yi karatu ba. To ina biyan su is like a wage daily. In suka yi min aiki, according to aiki, according to biyan su misali. Kin gane? To kin ga ta nan wurin mun tallafa ma wasu ko da ma ba a group ɗin suke ba. Ni kin ga ina representing wannan section ɗin mata, kamar like workers ne nake da su, amma ba wai ina da registered company ba. A zan kira su ku zo. To za ki ga most at times suna nema na a waya kan cewa yau babu aiki ne, sai in ce musu eh, a tukunna ba a samu aiki ba tukunna. To kin ga in that sense kin ga mun tallafa ma mata ta wani aspect, matan mu ma a ce wanda ba su yi karatu ba. Kin gane? To ballantana kuma wanda dan na san duk cikin mu yawanci duka yawanci ma sun yi karatu. Wasu za ki ga da digirin su, wasu da masters ɗin sa. Ba mu jira mun ce muna jiran aikin gwamnati ba ko wani abu. Kowa ya tashi, ko da cake ne wannan, ko gullisuwa, har gullisuwa duka, su tsami gaye duka mata suna yi. So mun tashi, at least dai zaki samu abin da zaki yi ko da daily adashe ne, daily 2000 ɗin nan, ko wani zai kira ki a waya yanzu nan, you don't need to wait wai sai an baki ko kuma aikin gwamnati haka.
To Malama Aisha Gana.
Masha.
Shin wannan ƙungiya taku da kuka kafa ta, ƙungiya ce ta manyan mata ko kuma ko masu ƙaramin ƙarfi ma za su iya shigowa cikin ta?
Eh to, gaskiya ƙungiyar both masu ƙaramin ƙarfi da kuma manyan mata duk za su iya shiga.
Tunda yawanci kin ga masu kallo za su ce matan 'yan gayu.
Tunda yawwa, a'a. Ba wai
'Yan gayu ba, shin zan iya shiga cikin
A ba haka ba ne, kowace ƴa mace, kowace ƴa mace, sai sa muka ce Abuja Female Entrepreneurs.
Kowace ƴa mace za ta iya. In fact, ko yanzu kike so ma ki fara, in ma baki ma fara ba, amma kin ɗan register naki kuma kina so ki fara sana'an ki, zaki iya joining. So kin gani, duk wani level, ƙarama, medium, small, everyone zaka iya, ba limitation.
Amma kuma sai mazaunin garin Abuja kenan
Eh, for now yanzu haka mazaunan Abuja ne matan wanda suke sana'a, amma burinmu nan gaban Allah yadda za mu expanding, za mu ƙara buɗawa, eh, kowa sai ya iya kama sana'a.
Yanzu misali wani ya kalle ku yanzu, misali a ce ko a Kano ko a Jigawa ko Katsina ko Sokoto ko Gombe, idan yana da sha'awar ya shigo wannan ƙungiyar, shin kun buɗe masa ƙofa ko kuma tukunna?
Yawa. Eh to, tukunna tukunna gaskiya, tunda yanzu registering da muka yi akan na Abuja Female Entrepreneurs ne, but bi iznillahi, tunda muna so ne mu ga mun ci gaba, mun fara har foreign wannan, kin gane, so kowa zai iya shiga, amma yanzu wanda suke sana'an su na Abuja, ko da komai ƙanƙantar sana'an dai, zaka iya shiga wannan ƙungiyar.
To Maryam Musa, me za ki ƙara daga abin da ta faɗa?
Yes, abin da ta faɗa ne. SMSs ko? Yes, micro, small and medium businesses.
Medium.
Sai an fassara mana.
Da ƙarami?
Ƙananan business wanda suke farawa da wanda suka ɗan fara da wanda suka yi nisa da manya, duk muna da su a ciki.
Wato manya, ƙanana da matsakaita.
Ƙanana, Duk muna da su a ciki.
Yes.
Akwai wanda sun daɗe a business, akwai wanda yanzu suke farawa. So kin ga idan muna tare ana taimakon juna, wanda ya iya zai koya ma wanda bai iya ba. Wanda ya daɗe a business shi zai gaya ma wanda bai daɗe ba. Gashi gashi gashi, haka kasuwa yake, haka kaza ake. In ka samu kuskure, kana ganin abu baka gane ba, idan ka zo ka tambaya, tunda akwai wanda suka daɗe, za a yi correcting ɗinka, a ɗaura ka akan hanya. So shine duk idan kana da burin business, ko da ma a ce baka fara ba, kawai kana da burin farawa ne, muna nan, we can help you. Za a ɗaura ka akan hanya.
Muna maka marhaba.
Shine.
To Amina, gare ki. Kun ce wannan ƙungiya taku ta matasa ne. Kamar daga wane matakin shekaru kuke karɓan mata masu sha'awar shiga wannan ƙungiya, kamar yadda kuka ce iya mazaunin garin Abuja ne? Wane shekaru?
Ba za dai mu ce muke ga shekarun da Ba mu ƙayyade shekaru ba, amma kuma wanda ya mallaki hankalin kansa.
Ba ku ƙayyade shekaru
To kin ga ba za ka ce ka ƙayyade shekaru ba, wani sai ki ga ya kai ma misalin ma irin su 18, 9, amma ba shi da wayan da zai iya yin wani irin business ya ce a ga abin da zai ga. Wani shi kin san shi yana gida ne a killace, ba wai lalle ba ne ya san mene yake faruwa a waje.
Haka ne.
To Malama Maryam, na kuma dawowa gare ki. Shin menene manufarku na kafa wannan ƙungiyar? Kin san komai akwai misali, duk abin da ka yi, an ce duk wani aiki da kake yi to akwai niyya, akwai manufa, akwai burin da kake so ka cimma. Daidai da misali yanzu girkin kika shiga kicin kika ɗora, menene burin ki? Ki ci ki ƙoshi ko ki kawar da yunwa. To ita wannan ƙungiyar taku, menene manufar kafa ta, ko kuma ke karan kanki menene manufarki da shiga cikin wannan ƙungiya taku?
To bari in fara daga manufar kafa ta.
To.
Ita ƙungiyar nan dai an kafa ta ne saboda a nuna ma mata cewa ba sai kin jira komai an miki ba. Mu da muka tashi a arewa mun saba muga iyayenmu a gida sai an musu. To amma yanzu rayuwa ya yi tsada. Dole ki tallafa. Idan kika ce komai sai an miki, ranki zai ɓaci, saboda komai ya yi tsada, ba kamar da ba ne. Kuma ko dan yanda abu yake, society ɗin yake zama ne, ana ganin idan ba kya ma yi kamar kin zama liability.
Zaune.
Yawwa. So zaki sha, ko da ma ba dan baƙin ciki ba ma, zaki yi saboda ki fitar da kanki a kunya. Zaki iya zuwa gidan biki, kina so a miki ankon nan, kina ba mijinki ba wai kila ba wai ya so ya miki ba ne, amma bai da ƙarfin. So amma idan kuna tashi kuna yin hand in hand, kuna yin taimakon juna, zaki gani Allah ya rufa muku asiri tare. Shine kawai a cire dependency, mata su daina cewa komai sai an musu, ke ma ki tashi ki ma kanki. Shine manufan da muka sa muka ya fara sa muka kafa wannan ƙungiyar. Ni kuma zan iya cewa dalili na shine ina so in ga mata suna taimakon junansu, because narrative ne aka baza cewa mata in suka zauna ba su da aiki sai gulma da faɗa. So mu muna so mu nuna cewa mata za su iya yin abu, ba sai mun yi gulma ba, ba sai mun yi faɗa ba, za mu iya empowering junanmu. Shine dalilin da ya sa ni joining wannan group ɗin.
To, wato Maryam Musa, na juyo gare ki. Kin san an ce mata iyayen giji ko? Idan Babu ku babu gida, in kun yi yawa to gida ya ɓaci. Wannan ƙungiya ta ku zallan mata ne matasa. Kuma za a ce, shin me yake tafiya a cikin ƙungiyar? Kin san za a ce harkar mata ai kwalliya, ai surutu, ai gasa. Kin gane, kin san harkar mata za a ce gasa, wannan ta saka atamfa kaza, ni ma zan sa, wacce ta kere ta a ta ɗau mota kaza kaza kaza. Me yake tafiya a ciki? Kin san wani lokacin yanayin yanda kuke tafiyar da abunku shi zai ba wa wani damar shiga. Yanzu wani zai iya cewa yana da burin ya shiga saboda yana so shi ma a tallafi rayuwarsa kamar yadda kuka faɗa a baya. To amma zai iya tunanin cewa, kai, to ai ni kuma na gani ba ni da abu kaza, ba ni da abu kaza, idan na shiga anya kuwa za su karɓe ni kamar yadda suke faɗa? Shin me za ki iya cewa, me yake tafiya a cikin wannan ƙungiyar taku a matsayin ku na mata zalla?
Muke gare ni ko? Eh to, gaskiya tunda mun kafa ƙungiyar nan ne akan sana'a, so hankalinmu akan sana'a take. Ba ma wani wannan cewa gasa, cewa wannan ta sa super, wannan ta sa diamond ko gold, a'a, muna ma taimaka ma juna ne. Idan kana da, kamar yanzu kin ga mun ce muna da masu girke-girke, muna da masu yin su ƴan ƙullu su wannan, muna da masu ɗinki, muna da masu wannan. To akwai wasu da ake ga wani abun ya ciza masu, suna so su tambaya. Kamar yanzu a ce alal misali ina yin biredi. To a ce yanzu na je na siyo wani yeast ko flour, sai na ga kuma biredin bai tashi yanda yake ba, zan iya tambaya in ce, dan Allah, ban sani ba ko ni measurement ɗina ne bai yi ba, ko abu kaza product ɗin ne bai yi ba. To zaki gani, to akwai wanda za su iya baki ansa su ce, a gaskiya ai wannan bai, ki gwada wani product ki gani, wannan ai yafi. Yawwa. Sannan kuma ko da wajen a ce ɗinki ne, kin ga kowa yanzu, kamar ni ɗinki nike, ina da shagon ɗinki, ina ma hada taimaka ma wannan, muna training, ina koyarwa. To kin ga kamar yadda aka ce ba za ka iya sani all, you can't know all. Yawwa. To akwai wasu abubuwan da idan ina son tambaya zan ce, dan Allah, yanzu wannan corset ɗin ya ake yin shi, idan na yi kaza na ɗigo na yi kaza, kin gane? So akwai abubuwa da dama, ba ma tambaya kawai ba. Muna wannan, muna taimakawa idan kamar akwai ajali, rasuwa haka, ko suna ko biki, muna tallafawa junanmu akan wannan. So gaskiya kwata-kwata ba batun gasa a group ɗin, iyakacin mu mu ga kowa kowa mun ɗauka kowa abu ɗaya, ci gaba mu muke nema.
To da kika yi maganar rasuwa, sai tuna min da misali, kin ga yanzu ana samun yawaitar zaurawa.
Da sana'a. Yawwa.
Aure yana yawan mutuwa. Wani za ki ga ko a sake ta ko kuma Allah ya kawo ajalin dai kamar yadda kika faɗa. Mama Hajiya Fadila Food, wannan tambaya gare ki nake so na jefa ta. Shin kuna da zaurawa a cikin ku masu wanda kuke ƙoƙarin ku ga kun tallafa musu, musamman waɗanda masu ƙaramin ƙarfi a cikin ku dai a taƙaice?
Eh to, yawanci dai kin ga essence ɗin wannan dai association dama is entrepreneur. So already dama ba wai babu ne ya kawo mutum a wurin ba, yana neman a tallafa mashi tukunna.
Haka ne.
Yana da business ɗin shi, regardless ko mun ƙanƙantan shi yana da shi. To kin ga ba abu ne na tallafi wai an zo neman taimako a wurin ba, shine essence ɗin group ɗin ba gaskiya.
Kawai ba.
Essence ɗin group ɗin is how to make kai making business ɗin ka yi moving forward, in ƙaramin capital kake da shi har ka samu ai grooming ɗinka and all.
Yanzu misali abin da nake misali, yanzu misali a ce mace tana da 'ya'ya, sai suka rabu da mijinta ko kuma mijin ya rasu. To a ce tana ɗan ɗinki haka da ɗan kekenta guda ɗaya tana ɗinkuna, ko kuma tana 'yar sana'a na cikin gida, su gulli su wannan kayan yara ne haka. Kuma sai ta nuna tana da misali a ce duka duka in ma sana'ar yaran take, duka duka a ce jarinta bai fi 30,000 ba ko 20. Sai ta nuna tana da sha'awar ta shigo cikin ƙungiyar ku, abin da nake nufi.
Okay.
Za ku iya kamar misali a ce tallafa mata wajen ganin jarin nata ya ƙaru ya daɗu ya fi haka, ko kuma a'a, menene?
Eh, abin da muke ƙoƙarin setting up association in ya ƙara girmama ya zama haka. For now, har yanzu ba mu kai wannan stage inda za mu ce a'a akwai yanda za mu iya tallafi mu je mu ba ma wannan ba tukunna. Shine muke son mu building in shi nan gaba ma muka samu. Ai kin san komi idan aka yi shi aka bi daki daki tsari ya fi kyau. Muna da association, ko da tallafi za mu samu daga gwamnati ko NGO or something, kin ga daga nan ne za a ɗauka a ba da wani taimako.
Ku yanzu ba ku da gidauniyar tallafawa?
A'a.
Ai to Sai nan gaba, amma muna ƙoƙarin mu muna zuwa gidan wayannan marayu.
Sai nan gaba.
Marayu muna tallafi ƙanana ƙananan tallafi kan marayu da sauransu.
Tafa masu. Tafi.
Wannan.
Kamar me kuke tallafa musu da shi?
Abinci, kaya, duk mai, tunda muna nan kowa yana kawo nasa.
Wato abubuwan da kuke yanzu, misali tela sai ta ɗinka kaya.
Yawwa.
Ta dafa
Sai ta kawo.
Yawwa, haka kuɗi a sa musu drinks.
To kin ga ba wai empowering wata ne ta zo za mu ba ta jari ba.
Yawwa.
Ku ne da kuka dace wa
Yawwa. Kin gane point ɗina kenan.
Na fahimce ku.
Yawwa.
To madalla, wato Aisha, shin wani irin nasarori kuke samu a cikin wannan ƙungiyar taku?
Kai, gaskiya tsakani da Allah, kin ga kamar yanzu wayannan abubuwan da ake irin Abuja, irin wannan su fun fair ɗin nan da ake organizing. Kamar yanzu idan mutum ɗaya ya je bai ji daɗi ba, ya asara, ko kuma ya samu wasu matsaloli, idan ya zo suka sake irin aka ga irin advert ɗinsu haka dai, wani zai iya tambaya a group ɗin ya ce, "Kun ji wani wane wani ya taɓa zuwa wannan, ya kuke gani, yana da kyau in je ko kuma a'a, in ba shi da kyau in zauna in nemi wani daban?" Sa'an nan sai kuma na biyu, shi wannan kayan da kowa kusan komai a cikin group ɗin nan akwai. So yanzu kamar yanzu idan kana ka kira irin ka ce a'a, ka shiga group ka ce a'a, ina neman kaza, duk za ka samu.
Haka ne.
Sai mai shi ɗin, kamar yanzu a ce kana neman kamar amala haka, za a iya cewa ina mai amala take, ta fito.
Haka.
Ana sa amala kaza a guri kaza. Me ita kuma delivery, ita kuma sai a mata magana. Ko kuma in ita mai amalan tana da delivery.
Wato a cikin ku kenan akwai masu Ababen sufuri kenan, su
Eh, a cikin mu.
Eh, Yawwa.
mota.
Delivery.
Duk muna da shi.
Komi muna da shi. Ko me kike so har kasuwa.
Har su architects ma da su interior
A cikin ƙungiyar za ki samu komai, so kin ga muna patronize
Komai rankatakaf duk abin da ake a cikin al'umma.
Kira yanzu zan gaya
Yawwa.
Hatta gini kenan.
Har gini.
Hatta aina.
Masha Allah. Wato wannan shine kallabi tsakanin rawuna.
Faɗa. Yawwa.
To kuma kamar mutane nawa ne a cikin wannan ƙungiyar taku?
Mun kusa 400 fa a yanzu hakan ma.
Kusan 400.
Registered active members.
Aha.
Okay.
Sai dai matsalan, kin san kowane ƙungiya yanda yake, akwai active members, akwai wanda they are not active.
Eh, akwai wanda suka wato
Yawa, wanda kawai suna nan ne suna cika space. Haka muke. Amma
Wato ba amintattu ba ne kenan, ba a sahale musu.
kawai dai Ba za a ce musu ba amintattu ba.
Tunda su ma suna sana'a.
Amma dai
To me yasa suka zama, misali idan za a shigo, ba kamar yadda kuka ce rijista ko?
Yes.
Sai ka cike form ka shigo, to ta yaya kuma ba su zama amintattu ba a cikin ƙungiya?
Haka.
Ba a wai ba a aminta da su ko ba amintattu ba ne, kawai dai kin san kowa da yanda yake a mutum, ba ma wai a ce a group ba, a mutum kowa da yanda Yanayin kowa, wani bai son magana,
Ba Yanayin.
Baya
wani bai son shiga cikin mutane haka, wani bai son ya ba da gudunmawa, wani yana son ko da yana cikin mutane yana abin shi shi kadai. To shine abin da nake magana, ba wai ba amintattu ba ne.
To kuma ƙungiyar taku ta kai shekara nawa da kafa?
Shekara 2 kenan yanzu.
Matashiya ce, bata daɗe ba.
Eh, kuma muna iya ƙoƙarin mu.
Gaskiya.
Dan tunda akwai ci gaba already. Gaskiya.
To bayan waɗannan kuma babu wasu nasarori da kuka samu haka ko na yabawa daga dattawan gari haka? Kuma sannan a bisa dukkan alamu dai akwai masu aure a cikin ku.
Sosai.
Shin ko yaya, akwai ƙalubale da kuke fuskanta tsakanin a zamantakewa ku da mazajen ku dangane da wannan ƙungiya? Tunda na ga ƙungiya ce da kuke yin ta kamar mace mai kamar maza ko?
Haka.
Yawwa. To misali za a ce wani, kin san namijin zai ce, "Ni na fita na nemo, me kike so in miki? Me ina ruwanki da wani shiga yin kaza, yin kaza, yin kaza?" Shin akwai wacce take fuskantar wannan ƙalubale a matsayin ki na matashiya?
To kin ga wannan dai we can't speak on behalf of kowa.
Of everyone.
Kai za ka yi speaking on behalf of yourself ne. Gaskiya to ni dai nawa gaskiya ni na daɗe ban ga mutum supportive mutum irin mijina ba.
Eh, haka ne.
Kin gane? Because yana da kyau kan cewa namiji ba wai kar ka yi limiting matanka ba to wasu abubuwa. Yana da kyau eh ka batta ɗin ta yi, but ita kanta ta san limitations ɗinta. Ai taimako ne. Kin ga yanzu kuna da yara, dan ka yi ma kanka, ka sai ma kanka wani abu, ka zo ka taimaka wa mijinka ne ta wani aspect ɗin.
Haka ne.
Kuma shi namijin idan ya kalla, kin san abu coin hannu biyu ne za ki kalla. In kin kalle shi in positive ko negative, wasu za su kalle shi negative, aya za a yi mace ta fita ta siyo abu, ai tana ganin na gaza ne. In to muna roƙon ma maza in general, in akwai wannan mai tunanin, but mu dai for now a nan gaskiya babu.
Gaskiya. Alhamdulillah.
Su bar mata ɗin su bar, because taimako ne, it's kana yi ma kai ne, ko ba haka ba?
Sosai.
Mace ba inda za a yi ta ga gazawar ka wai dan wai ita ta fita ta samu ba, wani ci gaban ku ne ma gaba ɗaya, saboda baka sanya gaba zai kasance ba, ko ba mutuwa akwai ciwo, ko ba haka ba?
Rai da mutuwa ma yanzu idan matanka ba ta sana'a ka zo ka mutu, ai 'ya'yanka za su wahala.
Thank you. So nawa kuma kin ga duka irin wayannan abu Shine gudun mutuwa ma ake ji, ko wani abu, wani deficiency ko wani stroke ko wani abu ya samu mutum.
Sosai.
Mace bata saba da ta tashi ta juya naira ɗaya ta maida shi naira 10 ba.
nema ba.
Wato ku dai yanzu ba wai kuna goga kafaɗu ba ne da maza.
Akwai matsala.
A'a.
Muna taimaka ma kanmu ne, amma
Muna taimaka
To kin gani ko?
Ina goga kafaɗa.
Akwai bambanci tsakanin
Ai saboda kun ce komai kuna yi ne.
Yes.
Kila ko ana so ku ware wata duniya.
A'a.
Ba wai mu ware bane, kin ga kamar yanzu ita da ta yi magana.
Ba haka
Mijinta ta daɗe ba ta taɓa ganin mutum da
Haka.
Da yake ba ta goyon baya.
Tallafi.
Kin ga kamar yanzu dukan mu nan ba wanda mijinta baya supporting ɗin.
Gaskiya.
Ni kamar yanzu ni a gida na fara. Da ya ga yadda nake yi, ina yi, ina yi, da na ce zan buɗe shago, ya ce a sai dai mu sayi motar abinci. Da shike harkar abinci nake. To shi ya siya min motar abincin, ya yi komai wasu ɗan abubuwa wadda za ta In sai dai za su fita in bi su, ko kuma a idan aka je dai ina muna dai gida dai muna dudduba abin da to kin ga kuma a ce mutum ya yi supporting ɗinka, bai kamata ka ce za ka zo
Wacce za ta dinga sufuri tana kaiwa tana komowa.
Ka zama butulu.
faɗa da Kuma ko da wasa, duk abin da ka ga cewa zai zame mishi nauyi, kai ka ɗauka kai ma kai, saboda ni jin daɗin
Sosai.
Jin daɗi.
Haka ne.
Kuma tunda mutum ya taimake ka, kai ma haka so ka taimake
Kuma kin ga wannan group ɗin ma da ba a ma kwata-kwata ma maganan wai ba ma maganan wani personal abu ba.
Ai ba maganan personal abu.
Sana'a ce.
Kawai maganar
Business.
Sana'a.
Kamar yanzu.
Sai dai kika shiga zaki ji ana cewa ina mai wancan kaza. Muna son
Kamar kin ga ɗazun a group ɗin kawai wata ta sa "Who can deliver 50 small chops gobe da safe?" Kin gane irin wayannan abu? So immediately ita wadda take yin small chops za ta yi, kin ga ta samu wani abin, yawwa.
Kasuwa.
To shine free advert.
To misali dangane da gudanar da harkokin cikin gida, shin wannan kamar ya zan ce gumurzun naku da kuke baya taɓa irin yanayin kula da gida, kula da iyali, yara?
To ai kin ga shi business shi group ɗin nan dama muna so mu nuna ma mata cewa aure ba zai iya hana ki nema ba.
Wannan dole ne.
Kin gane? Aure baya hana nema. Gaskiya kenan. Saboda akwai saying ɗin da ake cewa menene, there is love in support. Idan mutum yana son ki, zai so ya ga ci gaban ki.
Zai
Gaban ki.
Yawwa, so aure baya hana nema. Mata da yawa da ba wai aure bane yake hana su nema, tsakani da Allah. Kawai dai in kina da son jiki ne. Amma mazan yanzu ma su ma suna so a taimaka musu saboda komai yayi tsada, rayuwa yayi tsada.
Sosai.
Rayuwar ta yi tsada.
Kowa yana so a taimake shi, ba wanda bai son a taimake shi. So aure ko aikin gida baya hana nema.
To misali ga al'ummar gari ba za a ce kai wa'annan mata, kun ga yadda suke taruwan nan? Wa'annan akwai magana. Ba kwa irin fuskantar ƙalubale haka a cikin unguwanni?
Kin ga kamar yanzu a cikin Abuja nan babu irin wannan gaskiya.
Babu gaskiya.
Sai dai a ta can wurare irin gida hakan nan ne wasu shi ne ma wasu. Amma kin ga wannan su social media ɗin nan ba ƙaramin taimakawa
Kuma kin ga yanzu ba wai haɗuwa ne fa kullum muke haɗuwa a ta zance ba, a'a, kullum a social, kin ga WhatsApp, muna da WhatsApp platform A nan ne dukkan wannan conversation din.
A yanan gizo.
Ba wai yanzu haka ina ga when was the last time muka haɗu?
Ba kullum bane ake haɗuwa.
Last week.
Last week. Shi ma wani picnic muka haɗa irin na ƙarshen shekara haka, an gama ana discussing achievement. So ba wai kullum za a zauna ana hira bane ana mai, a'a, abu na waya ne kawai.
To yanzu wani kira za ku yi da shi ga matasa, musamman ma mata, kamar yadda kuka faɗa, tunda wato ita wannan ƙungiya ta ku tana mai da hankali ne ga abin da ya shafi mata. Shin wani kira kuke da shi ga sauran matan da suke sauran jihohi? Na san wani idan ya kalle ku zai yi tunanin, ko in ce za ta yi tunanin cewa anya ni ma ba za mu yi ƙoƙarin mu kafa wannan a namu garin ba. Wani kira kuke da shi domin ƙarfafa musu gwiwa?
Gaskiya.
A tashi, kowa ya a tashi a nema.
To ai
Kin ga kamar yanzu a tashi, kowa ta tashi ta nema.
Kai ka Shine gaskiya.
Wannan wai kaga wai wannan ta auri mai shi, wannan mijinta bayi da shi. Kar ki sa a ranki cewa dole ke sai mai hali zaki aura. Ke kanki ke ma ki nemi naki tukunna na kanki.
In kina da naki ma ba za ki damu da nashi ba.
Idan kina da naki ma ba za ma ki damu da wani abu ba. Kuma duk wani abun da zai zo miki gaba za ki ga kin iyaka ƙoƙari kin cire kin solving ɗin shi ba tare da shi kanshi ma mijin ma ya sani ba ko
Ƙoƙarin ki kin solving ɗin shi sosai.
Haka ne.
kuma wani a gida ya sani.
Ai daɗin sana'an kenan, za ki iya yi abubuwa ba za ki jira.
Abu na ƙarshe kuma, ba yadda za a yi dai ki tunanin za ka shiga irin wannan platform baka da wani abu a ce na sana'a. Kin gane, ba wai haka nan kawai mutum zai zo ya shigo kawai wai yana son ya join ba.
Ba za ki ga wani yana so ya shiga amma bai iya komai.
Eh, a'a, to in dai akwai wannan, in kana so ka koya din, kana son ka yi sana'a, you are more than welcome.
A'a.
A ba wai akwai experts a ciki.
Tunda akwai experts a ciki wanda suka daɗe za a yi guiding ɗinka
Haka.
Yawwa.
a kai.
Amma ka zo da aim and objective cewa ga abin da kake so.
Yawwa, ga abin da kake so, ba wai za ka zo kawai zaman kashe wando ba.
Kan sana'a ne.
Yawwa, zaman hira.
To wane tsare-tsare kuke da shi a nan gaba a cikin wannan ƙungiya ta ku?
Gaskiya kin ga muna so mu yi expanding ɗin shi daga Abuja ya zama nationwide, ba wai sai matan Abuja kawai ba. Muna so mu ga Yawwa, kowace mace tana, she's menene, on her own, she's not dependent akan dole sai an mata.
Wato ilahirin ƙasa ke.
Ba wai cewa muke kan mata fa su bari mazajen su su masu ba, a'a. Idan kin nemi naki, ke ma za ki taimake shi, ba wai ba kya son nashin bane.
Haka ne.
So amma dai ki san cewa in ma ba a mutu ba akwai rabuwa. Idan kika ce komai sai an miki, ranar da kuwa rabuwa zai miki. Kin gane irin abun?
Muna so mu nuna ma mata cewa su ma za su iya. Ba dole komai bane sai an maka. Kuma in kana yin wannan business ɗin, kana taimakon kanka ne, kana taimako, zaka taimaki 'yan uwanka, zaka taimaki iyayenka, shi kanshi mijin naka da zaka taimake shi. Kuma kowa na son taimako.
Haka ne. To masu kallon mu, shirin wato Zauren Matasa kuke kallon mu daga wato gidan talabijin na Tozali TV Abuja. Kamar yadda kuke jin mu tare da manyan bakin namu daga ƙungiyar Abuja Female Entrepreneur, wanda suka kawo mana ziyara takanas cikin wannan zaure namu na matasa domin bayyana mana irin gudunmawar da suke baiwa matasa mata na arewacin Najeriya. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu wato kurɓi ruwa. To mambobin ƙungiyar Abuja Female Entrepreneur wanda suka kawo mana ziyara domin bayyana mana irin ƙudurorin da suke da shi don kawo ci gaba ga matasa, musamman mata na arewacin Najeriya. Wato yanzu za mu ɗora da tambaya ta zuwa ga Fadila. Hajiya Fadila ko Malama Fadila ko Mrs. Fadila.
Kowanne.
Shin a wannan ƙungiyar taku da kuka shiga, daga farawar zuwa yanzu, wane ƙalubale kika taɓa fuskanta wanda ba za ki taɓa manta da shi ba a tafiyar nan taki?
To, gaskiya a yanzu dai, a halin da ake ciki yanzu, gaskiya babu ƙalubale.
Ba ki taɓa fuskantar ƙalubale ba a wajen hulɗarki da kwastomomi?
Eh, a to in na customer wannan daban, ai wannan brand ina
Na customer
Ba ai yana ɗaya daga cikin tafiyar ki a cikin ƙungiya.
ne. Wai, ai na kwastomomi wannan aka fara zan rubuta littafi ne ya kai feji dubu biyu.
To ba mu kaɗan mu ji.
To, da wanne ma zan fara? Wata za ta ce miki tana so ta siya kaya, misali dan ni business ɗin nawa biyu ne. Ina yin dambun nama, sai kuma ina sai da kayan wasa, thrift toys ake kiransu, kaya ne muke na wasan yara, ake sourcing ɗinsu daga America. Kin gane? A kawo su kamar used haka, amma ba wai sun ji jiki ba, original, tunda yanzu problem da ake zaki ga an siya sabo, kafin a sani yaro ya fasa shi ya lalata. So shine purpose ɗin da yasa nake kawo kaya daga America ɗin, amma a thrift ake kiransu. To kamar yanzu wata za ta ce miki za ta siya, amma delivery ya mata tsada saboda wannan magana na mai. Nace to shikenan, akwai policy da nake da shi, ana kiran shi kamar stockpiling, ki ajiye kaya haka kamar ta siya kamar na sati 2 ko sati 3, ta harhaɗa abin da take so kafin ki gama uploading, tunda kin ga duk kasuwan namu a social media ne, ka yi uploading hoto, ka yi uploading hoto kafin ta gama ganin abin da take so. To kamar wata yanzu abin da muka yi da ita just yanzu kafin in shigo wurin interview nan, tana ta ce min za ta yi stockpiling yau kusan wata 3. Na ce mata stockpiling ɗin mu sati 3 ne ko za ki aje, ni kaina ina needing space a wurina, ko ba haka ba? Ta ce min to, ta siya kaya ta ajiye. Sai na ce kullum sai ina tunawa because ba daɗi kaya saboda ta wuce time. Na ce kuma zan in duk kwanan da ya ƙara za ka ƙara kuɗi, amma duka kin san da yake ba kamfani ba shago aka ja gani ba, ba za su ji wannan ba. Sai ta ce ai to eh za ta ƙara, za ta ƙara. Kawai sai na ce mata yaushe za ki zo ki ɗauki kayan ki dai hakan yayi? Sai ta ce min yau ɗazun nan kawai da asuba fa, da sassafe. Sai ta yi min message wai dan Allah tana so yanzu nan mutum zai zo ya karɓa. Na ce to shikenan, ba damuwa, ya zo, ga address. A'a, ba na ce ina da delivery ba, in ba da a kai mata. Ƙarfe 6 na safe wani delivery ne ya zo ya fara? Kin gane irin wani? To komin yanda kai kin gani na iya riƙe miki kaya kusan wata 3, amma ni yau kika ce kina so, amma dan kin yi magana ƙarfe 6 na asuba, waye ma ba su fito aiki ba masu delivery, ko ba haka ba? Irin komi dai kai baka iya ba. To haka dai na bi ta a lallaɓe, na ce ki yi haƙuri sai ƙarfe 9 zai fito, kaza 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 kaza. Na samu na bata kayan. So duk yanda kika yi sai kin samu wa'annan challenges ɗin wurin mutane. Za su ga cewa sun siya kayan ki ai kamar alfarma suka yi. Ba kuma haka ne, because kai ma ka ba su service ne, ko ba haka ba?
Abin da suke So.
To haka muna da irin su da yawa, fama da su dai ana yi, amma alhamdulillah.
To Aisha, wani ƙalubale kika taɓa fuskanta a cikin wannan tafiya ta?
Eh, to ni nawa gaskiya da yake na gaya miki ɗinki muke yi, so ina da 'yan aiki. To da dama dai alhamdulillah kwastomomi na suna jin daɗin aiki na kuma suna yawan dawowa, amma akwai wani da na taɓa samu, shi wannan tela ne. Kin san ba daɗi kwastoma ta kawo miki kaya, kaya leshin kusan 200,000, kawai ya tashi ya ɓata kayan.
A cikin ma'aikatan?
A cikin ma'aikata na. Kuma kin san wasu kwastomomi akwai haƙuri, wasu ba su da haƙuri. Haba, ta zo ta mun ca, ni kam haka na zuba mata ido. Dole in ba da haƙuri tunda kin ga laifina ne. Da yake laifin a wannan nan.
Eh, ya ɗan canza yanayin, bata so yanda yake ba, dan wasu za su ce a matse jikin, za ki ce a'a, zai yawa. Ta zo musamman, na ce mata jikin, yanayin jikinki da wannan measurement ɗin bai yi daidai ba. Wai a'a, ita za ta sa ya matse, ta zo kuma kaya bai shiga ba. Muka yi ta fama. Sa'an ta ce wa shi wannan yayi kaza, kawai dai complain haka dai, na bata haƙuri, ta kwashe ta tafi. Wasu kuma kwastomomin sai ki ga bancin sun gama maki, kin gama masu wannan nasu, sai su zo su biya kuɗin, ya zama matsala, su biya rabi su riƙe maki rabi, ko kuma suna baki kuɗi da duk zaki ga guntu guntu. Sa kawai na kafa doka yanzu, kafin in fara maka ɗinki ko in fara miki ɗinki, sai kin biya 70%. Kafin ki zo pick up ko in tura maki kayanki, sai ki cika wannan. Dan da dama da na fara nima a gida na fara, mai gida na ya tallafa mu, ya buɗe min shago, alhamdulillahi da dai komai.
Yanzu aƙalla ma'aikata nawa ne a ƙarƙashin ki?
So ina da ma'aikata biyar a ƙarƙashina, da maza da mata, amma maza huɗu, mace ɗaya.
Masha Allah, mata ne ko maza? Madalla. To Fadila, wane irin ƙalubale kika taɓa fuskanta a cikin tafiyar ki?
So abin kenan.
Maryam dai.
Maryam, afuwan, na canza miki suna.
Yawanci mu, ni ina yin small chops, ina yin cakes, kuma ina event planning. So yawanci dealing with clients yana da wahala. Akwai wanda za su zo su ce miki ga abin da suke so a event ɗinsu. Cire kuɗi zai zama musu wahala. Ke zaki suna so ki musu abu ya fito perfect, amma cire kuɗi yana wahala. Shi wannan side ɗin event planning kenan. Sai kuma dispatch riders. Akwai wata matan da za su yi suna, ta
Wannan.
Suna da damuwa.
ce mun tana son small chops ƙarfe 12. Tun ƙarfe 11 aka gama packaging mata komai. Na ma mutumin nan magana a day before. Ya zo ya ɗauka, ya ce zai zo ƙarfe 11:30. Na kira shi ƙarfe 11:30, ya ce min gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, mutumin bai zo ba har ƙarfe 12. Ya zo ya ɗauka ƙarfe 12. Wallahi maganar da nake gaya miki, sai ƙarfe 3 aka kai wannan abin nan. Na kira matan nan, ita kin san su customers ba za su tunanin dispatch rider ba ne matsalan, za a dinga ganin kamar kai ne ba ka yi musu abin su ba.
Yeah mana. Everything will fall on you.
Na kira shi baya ɗauka. Na ce don Allah ta kira shi. Ta kira shi, sai ya ce mata wai yana hanya ya yi faci. Sai na sa na wani number, sai na kira shi. Sai ya ce min wai wallahi ya yi faci ne. Na ce mishi to amma ai za ka gaya mun, ko kuma in ka ga wani dispatch rider a hanya ka bashi ya ƙarasa ya kai musu. Sai da ta kira ni daga ƙarshe guraren 3:30, sai take ce min ita fa mutanen ta ma har sun fara tafiya.
Wayyo.
Ta ce ma ai mutanen ta ma har sun fara tafiya daga gurin sunan. Tukunna ya kai mata. Dan dai matan tana da haƙuri ne. Bata ce bata yi rashin mutunci ba, bata yi komai ba, amma dai na san a nan gaba ba za ta fara tunani kafin ta yi order.
Haka ne.
Gaskiya.
Ba daɗi.
To Aminatu, wane ƙalubale kika taɓa fuskanta a cikin tafiyar taki?
Suna da yawa, amma dai bari dai kawai dai guda ɗaya zan iya
Kuwa.
A taƙaita mana.
faɗa dai a taƙaita mana saboda lokaci. Ni mun je wani wannan da aka yi na Nigerian Bar Association na lauyoyi. Mun je wani ɗan dinner su ne ko mene muka je da 'yar mota abincinmu. To mun je muka yi parking dai kafin su fara sai can dare. Sai suka zo suna fitowa. Suka zo suka fito, suka zo suka mana ca a kai. To da na ga ma'aikatana da suke cikin motar aikin ya musu yawa. Ni ma kawai sai na naɗa gyale na kawai sai na shiga ciki. To sai ana nan ana nan sai ga wata ta zo da saurayinta. Tafiyan ma da take yi kamar ba za ta taka ƙasa ba. Sai ta ce tana son a ba ta tea. Ta ce tana son a ba ta tea. Sai muka dafa tea ɗin. To da zafi. Sai ta azazzale mu, ai sai dai a bar kowa ita kaɗai ita za a ansa, sai kuma duk sauran sun riga ta.
A'a.
Amma kin san menene, kin san mata, ta zo da saurayinta ne. Wallahi in gaya miki maganar nan da ake, muka sa mata tea, muka sa mata kofi, ta ce a bata da zafin. Aka ce mata da zafi duk da haka, kuma ita ta ce wai dole sai ya tafasa tukunna kafin.
Ya haɗa.
Muka sa mata har kofuna guda uku a ƙasan na tea ɗin nata. Ki duba dai ki gani dai komai kayi lissafinsa. Amma saboda customer ya ji daɗin abin da kake ba shi, shi saurayin da yake gurin in ta ce ai wannan sai dai ya ce mun yi haƙuri ya ɗan yi haka dai da hannu.
Allah sarki.
Mu yana ba mu haƙuri, mu muna ba ta haƙuri. Muka ba ta tea, da aka ba ta tea kawai sai ta sake shi a jikinta. Ke duk mun ɓata mata kayanta, gashi yanzu gaba ɗaya ta ci gaye ga sai saurayin sai ya miƙo kati zai biya.
Subhanallah. Wayyo. Mm-mm.
Sai muka ce mishi ya haƙuri, bari a sake dafa mata wani.
Mm-mm.
Wallahi haka muka sake dafa mata wani, muka sake ƙara mata kofuna guda uku a ƙasan nata.
Mu kuma muka ce ma saurayin ya bari, ya ce wallahi sai ya biya.
Allah sarki.
Saboda abin irin abin da ta yi ya ɓata mishi.
Ɓata mishi.
To amma akwai wani karatu da na yi na irin customers haka, ba na mantawa. To aka ce wa'annan kwastomomin da dai turanci an ce customers from hell. Wanda idan kina ba su haƙuri, kin san fetur, kana zuba ma wuta fetur.
Kamar kina
Sosai.
Kamar kana ƙara tunzura su.
Yawwa.
Kin san sai wanda ake cewa Saying din da ake cewa a customer is always right.
Ina ba ta haƙuri tana masifa. Saurayinta na ba mu
Shi yasa,
Using, sai ki ga mutum yana ci maka mutunci, ba wai baka fi ƙarfin abin ba ne.
Ita wannan fa Na ce miki wannan saurayin mu yake ma ba mu haƙuri, kuma shi kanshi kwata-kwata bai ji daɗin Kuma ni mai gidana ma yana wurin.
Allah sarki. abin da ta yi ba.
Har da mai gidana ya tashi yana ba ta haƙuri.
Allah.
Wallahi kin san ana cewa customer is always right. Idan ana ce musu customer is always right, sai ki ga mutum yana ci miki mutunci.
Tafasa. An ga ya tafasan da zafin ba ake
Ai kun san dama duk wani hanyar harkar nema akwai ƙalubale.
Dole.
Haka ne.
Sosai.
Haka ne.
To abin da yasa wato muka tambaye ku ƙalubale, saboda yawanci za ki ga mutane za su ce ina ga waɗannan su ba a cin bashin su. Ko kuma ƙila komai yana tafiya yanda suke so. Shi yasa muka wato kwankwasa zukatanku domin ku bayyana wa al'umma irin yadda kuke fuskantar ƙalubale a cikin tafiyar taku, domin fa su san cewa fa duk wata tafiya ba ta
Akwai ƙalubale.
Akwai.
tafiya a miƙe, dole sai an samu gargada.
Sosai.
Ta dai fi juna ne.
Shine silar ci gaba. Kuma shine kamar in ce mabuɗin nasara.
Haka ne. Haka ne.
To yanzu wane kira kuke da shi ga wato iyaye dangane da ganin sun zaburar da 'ya'yansu, musamman mata, domin a dogara da kai, tunda yanzu lokaci ya fara ƙurewa, ko in ce an fara wuce matakin dogaro da takardar karatu?
Sosai.
Ba za ka ce dan ina da digiri ko masters ko kaza kaza ba zan yi sana'a ba. Ai ina ni ina ɗinki, ina ni ina kaza.
Dukan mu a cikin
An fara samun kamar in ce cunkoso. Kun san an ce dambu idan yayi yawa baya Al'ummar sun yi yawa, kuma mu ɗora zukatanmu mu dogara da ayyukan gwamnati.
baya jin mai. Sosai.
Ina tunanin wannan kamar zan ce mun so kanmu.
Sosai.
So wane kira kuke da shi ga iyaye, tunda yanzu za ki ga yawancin iyaye, musamman iyaye ma matasa masu shekaru irin naku, idan suka tashi suka haifi yara, kawai burinsu a ɗora su akan matakin boko.
Boko.
A yi boko, makaranta makaranta, ba sa tunanin cewa ko Asabar da Lahadi ne haka a ɗan tura yaro koyon sana'a, ko ɗan ɗinkin nan idan ya
Koyon sana'a.
Sosai.
mace ce, ko ɗan kaza.
Carpentry ko wani gyaran electrician.
Yawwa, wani dai sana'a wanda idan yaro ya kammala karatu, aƙalla mafi ƙanƙanta a ce ya gama JS3,
Ko makaniki ma dai komai.
Sosai.
junior secondary school, a ce yaro ya ɗan fara dogara.
Sosai.
In kina da ya mace yar shekara 12, 13, a ce tana da ɗan kekenta tana takawa, ko da ba ta ɗinkawa da yanda ya kamata, ɗan dai facin nan.
Tana koya.
Yawwa. To wani kira kuke da shi ga su iyaye dangane da wannan al'amari?
To, ni dai kin ga kamar yanzu ina da 'ya'yar shekara 10, amma idan kamar yanzu ta iya packaging kaya, idan customer zai zo, ta san in kira ta dan komi yana nan ajiye ga inda yake, ta san ta ɗauki wannan ta ba da, wannan ta ba da, ta rubuta abin nan, me sunan shi, Ai a'a,
Adadin kuɗin.
Sunan
akwai daman kuɗi a jiki, eh, ta rubuta delivery address da shi delivery zai zo ya ɗauka ya kai. To kin ga ko ba komai na yi exposing ɗinta akan cewa ta san meye ne ma tun a shekaranta shekara 10 nan. Ni ban san wani anything business ba sai lokacin COVID da aka yi wannan lockdown ɗin. Shine turning point ina ma lokacin da ni ma dogaro ga aikin gwamnati ne, ka jira dai sai salary. Na zauna lokacin da aka yi lockdown ɗin nan, ba fita ba komi, kana zaune. Na zauna na yi ma kaina faɗa, na ce to yanzu da to a lokacin ne fa SMEs businesses sun yi kuɗi sosai a lokacin nan, saboda a nan businesses an yi giving back to them sosai. Kamar nawa a lokacin ne ya fara. Na ga meye ne nake so, meye na iya. To ni dama anything ki bani nama, carnivorous ma ake kira na. So anything nama, na ga to ya zan yi in sarrafa shi, idan na girka shi yana daɗi, mutane na so. Soyayye ne, dambun ne, duka. Na ce a to me yasa na iya haka ba zan yi utilizing ɗin shi ba? Na zo na yi joining classes, business and all. To kin gani nawa it came late, amma not very late. To kin ga yanzu yaran mu da suke kamar su ASUU strike ɗin nan da ake yi, yara ma su zauna ba wani abin da suke yi. Ina gaya ma iyaye kan cewa su ko da su empowering yaran su, ka tambayi yaro me yake so. Ko wata zaki ga tana sha'awan ɗinki, wata tana sha'awan ta yi su crochet ɗin nan, ko ma me, wata kwalliya, yawa duka. So kai encouraging ɗin su, ka ba su, ko da a ce ba jari ne mai yawa ba, a kai su ko da schools ne, catering school ko kuma design, fashion design Classes ɗin nan duka.
komai.
Daga nan yaro zai fara, zai san cewa what it means ka tashi ka nema dai, ba wai sai ka, saboda aikin gwamnatin yanzu ya ƙi hannu.
Ko yaya ne babu nema ba za ka samu.
Kuma nema baya kaɗan.
Nema baya kaɗan.
Kin ga a cikin mu nan 90% of mutanen da suke cikin group ɗin nan kowa ya yi makaranta.
Nema baya.
Masu masters
Babu wanda ehe, akwai wanda suke aikin gwamnati yanzu
Sosai.
Akwai masu aiki sosai.
haka. Amma duk da suna aikin, suna nema, saboda wani lokaci salary in baya sustaining.
Bai rayuwa ce ta yi tsada.
Ta yi tsada.
Yawwa, Suna
Bukatun kuma ya fi kuɗin.
Yawa Ya fi.
ƙaruwa. Yawa, salary bai sustaining ɗinka, so dole ka tashi ka nema. In ka ce
So iyaye ya kamata tun yanzu yara a age ɗinsu yanzu.
An ce karatun yana ɗanye ake tankwara.
Yawa.
Sai dai idan ka ce dole sai ka jira ka samu aiki, wani har ya mutu bai samu aiki.
Kuma babban abin da yake kawo girman kai ga rayuwar matasa kenan fa.
Kin gane sosai.
Saboda tun suna ƙanana ba a tusa musu wannan neman ba.
Kin gane son su tashi su nema.
Sai yarinya ta zama budurwa ko yaro ya zama saurayi a ce ya tafi gaban kafinta. Ya zai kamar
A ba zai yiwu ba ai.
Zai yiwu ba, an
An nuna masa
To ban ma da wannan ko ban ma da wannan.
raina shi.
An saba yi masa kuma a ce
Yawwa.
To ban ma da wannan ko bambancin aikin gwamnati da sana'a shine ba za ka iya gada aikin gwamnati ba. Amma yanzu sana'a ya zama sana'an gida, zaka ga zaka gada. Kamar ni yanzu ɗinkin da nake yi, yaro na yana sha'awa, ina kan kai shi shago lokacin hutu, yana so. Dan ni har ina exporting kaya a times, ina da wasu kwastomomi a wannan ƙasan waje. To ni ma ina so ma in Allah ya dan Allah ya buɗa, expand, ya zama sana'an gida.
Sosai.
Kaga yanzu ina aikin gwamnati, ina sana'a. Yau idan na rasu, ba wanda ‘ya'yana da su gada aiki na cewa shi da na rasu, yawa. Amma sana'a za ki ga ya zama gado, za su ci gaba kuma Allah ya dace ga wannan. So ko wannan abun kaɗan kaɗai za ka ga sana'a.
Idan business a gidanku ake yin shi, ba ɗaukan shi kai a sama ba, baka cika shan wahala ba, saboda you are business oriented.
Haka ne. Kin gane.
Exactly.
Amma wanda zai ɗauki business a sama sai ya wahala, sai ya a lokacin zai fara sanin komai.
So tun yanzu.
Ni akan a wurin mamana na
Ehe, kina da idea in.
Zai sana'a.
Ta iya abinci sosai.
Yawa.
Ita kamar ma ina ce mutum yana da baiwa. Dan wasu abin da yanzu za ta
Eh, baiwan girki.
Mai zaƙin hannu.
yi shiga kawai za ta yi ta haɗa miki abinci Kuma za ki ci ki ji kuma daɗin abincin nan.
Kuma yayi daɗi.
To tun da na girma na tashi na ganta ba ta zama a wuri ɗaya. Tana da restaurant, ta zo daga baya, to kisan yanzu girma.
Eh.
Amma har yanzu din fa wai ita a nata ni da nake business ɗin, wai in zo in same ta ko wasu abubuwan ta
Zuciyar nan na nan a
Ta dinga
haba, ya za a ce ka daɗe kana yin abu?
To in za ka huta.
To na ce mata yanzu sai dai yara. Kin ga a yara gaskiya ba mistake ɗin da iyaye suke yi shine wai sai a ce kamar yanzu kina uwa, tun yaran ki suna ƙanana ki dinga lura da me suke yi. Za ki ga wani yaron zane
Kowa da abin da yake so.
Haka me suke so.
Wani ƙwallo.
Wani yaro ƙwallo, wani yaro kuma
Haka ne.
Girki.
rubuce rubuce.
Haka.
Kawai zai ta rubuce rubuce ba wani ma'ana har ya zo ya In ga yara na abin da na yi kenan.
Haka. Haka.
Ɗaya ta iya zane, Allah ba ta wannan baiwa, kuma tana son dafa abinci.
To ta wace hanya kika ƙarfafa mata gwiwa?
To abin da nake shine makarantar da suke ciki ma suna ire-iren sana'o'in hannu waɗannan su abinci, su ɗinki, duka suna yi.
Eh, so da su.
To duk abin da ta ce na zane a nema mata za a yi. Kuma nakan barta ta shiga kicin ta dafa abinci. Kuma haka take ita ma, sai ta haɗa wannan, ta haɗa wannan, ta haɗa wannan, sai ta kawo, sai ta ce to a taɓa a ji. Ita kuma ɗayan ƴar ƙaramar, ita shekaran ta dai 10. To ita kuma rubutu ta iya da kuma tattare tattaren gida. Idan kika sa ta ta tattara wuri, za ki ɗauka kamar babba ne. Jiya take ce min a class ɗinsu wai mutum duka ƴan class ɗin wai ba su iya shara ba sai ita, har da mai shekara 12.
To wane kira kuke da shi ga al'umma ga baki ɗaya, al'ummar gari, musamman yanzu a arewacin Najeriya? Za ki ga wani lokacin za a ce wata matar ta dogara miji yi mata komai. Wani ma za ki ga fa dan gata ya bata jarin, amma sai ta cinye.
Haka.
Wata kuma sai ta ce ita ta fi son sana'ar da za ta dinga yi amma ba za ta wahala ba. Maybe a siyo mata atamfofi ta dinga ɗorawa a waya tana siyarwa a zaune kenan a kwance. Wani kira kuke da shi ga al'umma dangane da ganin cewa an tashi tsaye masu faɗa a ji? Idan aka ce mai faɗa a ji, ba wai ana nufin gwamnati ba kawai. Iyaye, kamar malamai, masu riƙe da sarautun gargajiya. Shin ta yaya za su taimaka wajen tallafawa da inganta rayuwar matasanmu? Kamar ku yanzu da kuke da ƙungiyoyin nan, a shawarce wane irin kira kuke da shi da idan aka shigo cikinku za ku iya ba da gudunmawa a taimakawa matasa da al'umma, musamman matan dai da kuka fi mai da hankali a kansu?
Gaskiya kin ga kamar ta can arewa, ta irin su North East haka, su wuraren su Bauchin nan su waye, za ki ga yaro yana talle. Iyayen sun ba wani abu ba, kamar inda na fito Giyaɗe.
A Azare, kusa da Azare take. To ƙanwata da ta yi makaranta a wurin, ce ta yi teaching practice a wurin. Sai tana gaya mun, take cewa ai iyaye wai akan tallan da yara suke zuwa su yi ranar kasuwa, idan baka bar su sun je sun yi talla ba, makarantar ma barin ta za a yi. To kin ga ire-iren waɗannan, saboda al'adan su ce, ba su ma ɗauki makarantar wani abu ba.
Saboda al'adar su ce kenan. Bakin komai.
Ranar Juma'a da yake ranar kasuwar su ne, yake ga class ba kowa. Sai principal ɗin sai ta ce to su je su yi tallan, idan suka yi tallan sai su dawo class.
Ana dai so a yi karatu.
Ana dai so a yi karatu. To kin ga irin mu da kake ta irin wayannan wuraren, akwai wanda ka sani da zaka iya tallafawa
Haka ne.
Haka.
da akan.
To kuma ke da kika fito daga gurin, babu wani kira da kike da shi ga su al'umma take a matsayin ki na wacce kika samu ci gaba a rayuwarki?
Gaskiya kin Kin san akwai wanda suka masu irin kaman sarakuna haka da wannan. To wani abun ba za ka iya yin shi kai kaɗan ka ba.
A'a, misali idan kika buƙaci tallafin su, kin san wani lokacin idan kika je kika bada shawara, wani ba shi da wannan idea a cikin kwakwalwarsa.
Ai tallafi kin ga kamar yanzu da muka buɗe group ɗin nan.
Amma idan kika zo masa da wannan batun, misali bar ta wannan misali, ai kin ga yanzu misali, ai kusan zan iya cewa ko da ba dukan ku ba, da yawa daga cikin ku kun bar mahaifanku, aure ya kawo ku nan.
Sosai.
Ba ku da wani buri na cewa ku kafa al'ummar da kuka baro, ku saka musu irin ra'ayi.
A gaskiya akwai wannan burin.
Akwai.
Akwai wannan burin.
To menene burin naku? Ta yaya kuke ƙoƙarin kun cimma wannan manufa?
Kamar yanzu yara matan da ake sa su su je su yi aure. Ba za a koya musu komai ba.
Da wuri. Auren wuri ke nake nufi.
Ba za a nuna musu auren wuri. Har yanzu ana yin wannan abu. Ba wai an daina yi
To ai auren wuri ba laifi bane.
A ƙauyuka.
Ba laifi bane, amma kin san menene inda yake zama laifi shine baka koya ma yaro komai ba.
Ba laifi bane.
Ka nuna mishi kai kana jaɓa a gida ba ka yin komai, shi ma kuma idan ya auren ya je ya zauna kar ya yi wani abu.
Komai kowane
To irin shi wannan sai dai a samu iyaye su ne za a same su.
To yanzu misali, kun ga duniya tana kallon mu.
A nuna musu.
Wani kira kuke da shi ga su al'umma da masu kallon mu don ganin cewa an tallafa wa rayuwar matasa musamman na arewacin Najeriya?
Gaskiya a tashi a nema.
Gaskiya.
Iyaye su koya ma 'ya'yansu yadda ake nema. Kar ki ce dan wai ke ba za ki iya business ba, ba kowa ma da ba zai iya ba ya tashi ya fara. Ko Dangote daga wani abu ya fara kafin ya kai inda ya kai. So ke ma sai kin tashi tukunna za ki san abin da za ki iya.
Ko mun ƙanƙantan shi.
Sosai. Ko mun kankantan ki juya 5 ya zama 10, ya fi ki zauna da wannan 5 ɗin haka kawai.
Sosai. Gaskiya.
Shine gaskiya. Sa'annan kuma mata, zan ba ku shawara, business da bashi baya ci gaba.
To a gurguje, don ganin yadda lokaci yake hararan mu, wani kira kuke da shi ga gwamnati don ganin ta tallafawa matasa?
Gaskiya gwamnati ya kamata su dinga empowering youths, da ba wai dole su ba su aiki ba, amma dai a dinga kawo masu koya musu aikin hannu. Makarantu a dinga involving din shi a extracurricular activities, aikin hannu, a dinga koya ma yara aikin hannu.
Skill acquisition.
Da kuma irin kamar yanzu su masana wanda aka san su sosai a social media ɗin nan. Kun ga wa'annan, a wannan suna yin kaza, wannan suna yin kaza, wannan suna yin kaza, to bari mu je wannan group ɗin mu same su, wani abu suke gani, wani irin tallafi Gaba ɗaya za su iya yi.
za su iya mana.
Tunda a cikinmu akwai waɗanda sun fara, amma kuma dole sai an tallafa musu kafin su ma su kai wani stage.
Su ci gaba.
To yanzu wato Amina, me za ki rufe da shi?
To gaskiya zuwa nan ɗin nan gaskiya ba ƙaramin taimako yayi ba, tunda yanzu kin ga ba a san mu ba, ba a san me muke yi ba, amma alhamdulillahi to dai za mu iya cewa ɗan wani lokaci.
Amma fa ba tallata muku ƙungiya muke ba, dai idan kuna so mu tallata muku ƙungiya, wannan kuma za ku tafi sashin mu na kasuwanci.
Eh, za mu yi wannan kwada.
A matsayin ku dai na mata matasa, wani irin me za ki iya cewa a matsayin kalmar ki ta ƙarshe a wannan shiri namu na zauren matasa?
Gaskiya mata Matasa shine gaskiya abin da yanzu yake faruwa ɗin nan na cewa mata sai Sai da sana'a, ba ma haka ba kuma mata su cire wannan abin da yake Dogon burin na cewa ni zan girma zan aure mai kuɗi.
Da sana'a. Dogon buri. Da kuma girman kai.
Ki nemi naki na kanki.
Oga wife.
Haka ne. To a Aishatu Usman, da me za ki rufe?
Na'am. To zan ce mata a kama sana'a. A kama sana'a gaskiya. A kama sana'a yafi. To abin da yawwa.
Sana'ar dogaro da kai. A daina dogaro da iyaye.
Iyaye da miji kawai. Ka yi ƙoƙari ka kama.
To, wato Maryama. Mece ce kalmar ki ta ƙarshe a cikin wannan
To kalma na na ƙarshe shine mata mu ta iyaye mu koya ma 'ya'yanmu yadda ake nema.
Dan Allah mu koya ma 'ya'yanmu yadda ake nema, saboda idan suka zama wani abu a rayuwa, mu ma za su taimake mu sosai, mu ma za mu yi alfahari da abin da muka haifa.
To, Fadilatu, me za ki rufe mana da shi?
To, ni ma dai abin da zan rufe kenan, iyaye, dan Allah a koya ma yara nema ɗin, the same thing ne dai, saboda a guji urgent 2K ɗin nan ba yi da amfani. Kar ka as far as ba hanyar banza yake bi
Sosai, ka a dinga
To Me za ku karkare da shi, ko in ce wace kalma za ku faɗa dangane da wannan zaure da ya gayyace ku a cikin wannan gida na Tozali TV?
ba.
Muna godiya mu Tozali TV for wannan opportunity inda suka ba mu.
Da wannan daman.
Yawwa, muna godiya da su, saboda duk da muna so mu empowering matasa, dole sai da ta zauren ne dai muka samu daman passing information ɗinmu.
Eh, haka ne. So mun gode da wannan daman.
To, muna godiya da amsa gayyatar mu da kuka yi, kuma da fatan idan mun gayyace ku a nan gaba za ku shigo mana.
Bi iznillahi.
To, masu kallon mu, duka duka kuma abin da ya sauka kenan a cikin wannan zaure na zauren matasa, wanda muka gabatar muku da shirinmu tare da wasu daga cikin matan ƙungiyar Abuja Females Entrepreneur, wanda suka zo suka bayyana mana irin nasarori da ƙalubale da kuma ci gaban da suka samu a cikin wannan tafiya tasu a matsayinsu na mata masu yunƙuri da kuma rajin kawo canji a arewacin Najeriya, musamman a rayuwar matan arewa. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan Tozali TV, ni Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya gabatar nake cewa mu huta lafiya.